Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Akwai abu biyar da suke tafe. Yanzu kana da abu biyar, to kai amfani da waɗannan biyar ɗin kafin waɗancan biyar ɗin su zo. Sai ce hayataka qabla mautik. Kana da rai, to mutuwa ce za ta biyo baya, to kai amfani da wannan ran. Duk wanda ka gani a mace yana son ya samu dama irin wacce ka samu, bai samu ba. Wa ginaka qabla faqari. Yanzu kana da hali da zaka abubuwa da yawa, amma fa in ka mutu ko sadaka sisi ba za ka iya ba. Wa sihataka qabla maradika. Yanzu kana da lafiya, zaka yin abubuwa da yawa da nan gaban rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba, to kai amfani da lafiyar. Wa faragaka qabla shugulika. Yanzu kana da lokaci, kai amfani da shi kafin ka zo ka rasa lokacin ma. Lokacin da iyayenmu suka ce kan mai aure sai mun haddace Qur'ani, a gani muke kamar in an yi auren ma hadda za ta fi. Wani abokinmu ya kai izu 45, da ya aure shiga kasuwa ya fara neman kuɗi, shikenan maimakon ya cike 15 ɗin sai 45 ɗin ta zube. Sai ce kai amfani da lokacin yaro, ba nauyin komai a kanka, ba ka cefa ne, ba nauyi nauyi a kanka, kai karatu yanzu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Imam Malik ya ce ku karatu kafin a ɗora muku nauyin shugabanci. Mai gida shugaba ne. Wa illa da al ilmu fi bayna akhfazin nisa. In ko ba ba, to ilimin naku zai tafi ne tsakanin hidiman mata. Ba cefa ne, ba ruwa, an haihu tana asibiti, za a mata ƙarin jini, ina hadda, ina tilawa? Ka fita ta ce ina ka tafi, ka dawo a ce baka fita ba, ka fita a ce baka shigo ba. Yanzu wanda ya makale a gida mata su riƙa cewa shi ya fiye zaman gida, ba inda yake zuwa. In kuma ka fita ta waya, ni mijina kullun yana waje.